Malam, akan me huɗubar mu ta yau ta tafi?
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa na gida masu sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khutba ta yau abin da ta yi magana a kai akan muhimmancin haɗin kai.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum.
Na'am.
To kawai mu'minai yan uwan juna ne, to ku sulhunta tsakankanin yan uwanku.
Na'am.
Sannan ya gargaɗe mu akan saɓani. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. To kar ku kasance kamar waɗanda suka rarraba suka saba bayan gaskiya ta zo masu.
Na'am.
Sannan ya ce kada mu yi jayayya da musu domin sai ƙarfin mu ya tafi.
Na'am.
Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wato kar ku yi jayayya, in kuka yi jayayya za ku rarraba, in kuka rarraba ƙarfin ku zai tafi.
Na'am.
Ku dai yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya tsawatar da mu rarrabuwan kai.
Na'am.
Ya ce man shadda shadda fin nar, duk mutumin da ya ware to shi kaɗai zai ware a cikin wuta.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
To a wani hadisin kuma ya ce innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. To shi kyarkeci in ya zo, wato yakan farauci tunkiyar da ta yi nisa da 'yan uwanta. To amma kaga in ana haɗe, to babu yadda za a ce a iya farautansu. Masu iya magana kuma suna cewa almar'u bi mufradihi da'if.
Na'am.
Shi mutum shi kaɗansa to mai rauni ne.
Komai ƙarfin shi kuma.
Komin ƙarfinsa, ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Eh.
Yawwa, wa bi ikhwanihi qawi, amma in ya haɗu ciki da 'yan uwansa to yakan zama mai ƙarfi.
Na'am.
To a taƙaice abin da khutba ta yi maganganu kenan a kai.
Na'am. Akai. To malam, da yake kun ɗauko ka ɗauko maganan haɗin kai ɗin nan da muhimmancinsa da haɗarin da ke tattare da rarrabuwar kan al'umma.
Na'am.
Ganin yanzu a matsayinku na shugabanni ga addini kun kai ga wannan matsayi.
Na'am.
Ba ku tunanin ya za a yi al'umma ta haɗu musamman a irin ranar Juma'a ɗin nan?
Na'am.
Domin gashi faɗar Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' zalikum khairul lakum la'allakum tuflihun ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
To abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake magana akan cewa in aka kira sallar Juma'a cewar mu tafi zuwa ga sallah.
Na'am.
To malam, ta yaya za a je zuwa ga sallah din? Ta yaya kowane ɗaya daga cikin al'umma zai ita wannan aya za ta yi mishi tasiri? Domin za ka ga yanzu misali a nan masallacin ka mun sallah ƙarfe 1.
Na'am.
To sai ka ga wani kuma 1:30 za su yi.
Na'am.
Wani ɗaya, wani sai biyu za su yi, wani ma su wuce biyu ɗin nan.
Na'am.
To yanzu ta ina ne ita wannan aya za ta shiga a wurin kowa? Tunda za ka ga wani a shago su biyu ne. Sai wani ya zauna shagon, ni sai in tafi sallah.
Na'am.
In ka dawo sai in tafi ta 1:30.
Na'am.
To wani kuma ofis ne, sai wani ya zauna a ofis ɗin da ba wai akwai wani haɗari ba ne na in wani ya ɗaga, kamar a ce lafiya ko wurin wuta, ma'aikatan NEPA ko wani abu mai kama da wurin, ba wurin haɗari ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ka ga kawai ana raba amma ana harkar business da harkar addini. Ya kuke kallon wannan bagiri?
To, Juma'a rana ce babba, saboda mahimmancinta ma yasa aka samu sura mai suna Suratul Juma'a.
Na'am.
Kuma an same ta ne daga jami'a, wato gaba ɗaya. Yawwa, jama'a yajma'u jam'an jami'an, gaba ɗaya sai aka samu Juma'a.
Na'am.
Larabawa gabanin musulunci ya zo suna kiranta yawmul uruba, yawwa, ranar gangami.
Ita Juma'a ɗin. To, okay.
To mu da musulunci ya zo aka ce a ba za a ce ranar gangamin Larabawa ba, za a ce yawmul Juma'a, saboda da balarabe da wanda ba balarabe ba shi ma ya shiga ciki.
Ya shiga.
Yawwa. Sannan tana da wasu abubuwa muhimmai. Kaga a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya karkare halitta.
Ita Juma'a ɗin.
Ita Juma'a. A cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam. A cikinta ya shigar da shi aljanna. Ranar Juma'a ya sauko da shi daga aljanna. Ranar Juma'a za a tashi alƙiyama. Sannan ran Juma'an nan a cikinta akwai lokacin da ba wani mutum musulmi wanda zai dace da wannan lokaci face duk abin da ya roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa.
Allah ya amsa mana.
Amin, amin. To kaga ashe kenan tana da muhimmanci.
Tana da muhimmanci.
Shi yasa aka ce wanda za shi ma yayi wanka sannan kuma ya sa kayayyakinsa masu kyau ya fesa turare saboda muhimmancinta.
Ya fesa turare na. Na'am.
To sallah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda mahimmancin sallah, Jibrilu alaihi salatu wassalam, kamar da zuwa cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, shi ya sakko ya karantar da shi lokutan sallah. Shi yasa ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah wato wani lokaci ne yankakke. To ka gani, ba ni da yadda zan ce ga lokaci na, kai ma ba yadda zaka ce ga lokacinka, sai dai in son zuciya ya shigo.
Na tunda akwai lokaci na asali.
Akwai lokaci na asali. To duka in aka haɗu, da ni da nake ganin lokaci na ne, da kai da kake ganin lokacinka ne, duk tashi muka yi muka gaji wannan aikin.
Na'am. Eh. Na'am.
To shi wanda ya gadan mana da aikin, yaya ya yi, wane lokaci ya bari? To in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In har Allah ake nufi, za a samu daidaito.
Na'am. Za a samu daidaito, na'am.
Ni in ajiye ra'ayina, kai ma ka ajiye naka, sai mu ga yaya aka yi.
Ya aka yi.
To in muka koma asali, za mu iya samun matsaya. Komin kai kana aƙida kaza, wancan na aƙida kaza, amma duk a yadda aƙidun a dawo, tunda ai kafin aƙidun su shigo ai akwai mai aƙidar.
Akwai.
Yauwa, to yayi karantar.
Na'am.
To amma idan son zuciya ya shigo, babu yadda za a iya samun mafita.
Na'am.
Shi yasa kaga ana ta budin budin ma, wannan ya can, wannan ya can, wannan ya nan.
To amma malam, a matsayin ku na kuna da ƙungiya ta limaman Juma'a maɗauka a Kaduna.
Na'am.
Ba za ku zai ƙoƙari ku zama zakarun gwajin dafi ba, a ce Kaduna yanzu ta yi sa'a, al'ummar shugabannin limamanta, a kawo wannan al'amari a ƙwarya a baje shi, cewar yaya kuke ake ganin cewa wani lokaci ne za a ɗauka a ce in ƙarfe kaza ta yi duk musulmin Kaduna sun tafi sallah.
Na'am. Na'am.
Wanda yake ƙarfe 1 a ce a ana so ka ku je, misali a ce da za a ce ana so, okay, ku masu ƙarfe 1 ku je 1:30.
Na'am.
Ku masu ƙarfe 2 ku yadda ku sauko ƙasa ku dawo 1:30.
Na'am.
Ku ba ku rage minti 30, kuma ku ƙara minti 30.
Na'am.
Tunda mafi yawa ga islahi haka ake zuwa gare shi. To me yasa ba za ku kwatanta zaɓen wani lokaci wanda yake yayi daidai da shari'a kuma ba zai daidai wajen hanyar islahi, ko da nan gaba maybe kuma ana iya tunanin cewa okay, ana iya ma dawo da shi ya dawo ƙarfe 1 misali, ko ba gane ba yawwa, ta yadda ku yi haƙuri da ƙarfe 1 ku je 1:30.
Na'am. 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 Na'am.
Wancan masu yi 2 ku yi haƙuri daga biyun nan ku dawo 1:30.
Na'am.
Mu yi kwaikwayo kamar yadda duk ƙasashen Laraba musulunci suke, su lokacin sallar su guda ɗaya ne, haɗin kan su guda ɗaya ne, al'ummar su guda ɗaya ce.
Haka yake.
To me yasa mu saboda sha'awa na ƙungiyanci zai sa mu raba lokutan sallar mu?
Na'am. To kaga wannan abu da za a yi shi abu ne mai kyau.
Na.
Amma abin da nake so mai saurare ya sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa ajiye lokaci ya ce sai lallai lokacin nan zan yi sallah ba.
Na. Na'am.
Ya ce ƙarfe 1 lokacin zan yi sallah, ko ya ce 2 lokacin zan yi sallah. Bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Me yasa?
Na'am.
Saboda lokacin caccanzawa yake yi. Yanzu misali in ka duba masana taurari, ilimin tauraro akan karance saboda dalilai guda uku.
Na'am.
Sanin hanya, ko kuma in ce hikimar halittar taurari, hikima ce guda uku. An ƙawata sama, inna zayyana sama'a duniya bi zinatin alkawakib. Wa hifdhan, hikima ta biyu, hifdhan min kulli shaitanin marid. Wato an halicci taurari saboda kariya ne daga sama daga shaidanu, zafin taurarin na ƙona su. Sannan abu na uku, ana iya gane hanya, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Sannan abu na huɗu in ka ƙara, sanin lissafi, wa shamsa wal qamara bi husban. Wato da rana da wata an halicce su dan hisabi, a gane yau da wata ake iya gane yau watan mu kaza, kwanakin mu kaza, shekarun mu kaza. To su waɗannan ana iya amfani da su su zo su ce to yanzu lokaci kaza idan aka kai, kaga yanzu kamar yanzu lokacin azahar yakan shiga ne tun daga 12:20. Ka fahimta? Wannan masu masanan su ne za su iya gane haka. To lokaci ya shiga lokaci, ai ba ga timing committee ko timing chapter ana bugawa?
Ana buga.
Ai masana taurarin ne ta ɓangaren da ya halatta A gano yadda abin yake, suka yi haka. To sai majalisar malamai a zauna ce to ba matsala, kowa ya ajiye jayayya, kowa ya bari, saboda ai da yawa daga ciki akwai kowace aƙida ma.
Akwai.
Yawa.
Akwai.
To yanzu su zo su buga mana, tunda dama sun buga din, tunda timing chapter nan ta fi shekara 40 ana buga ta.
Gaskiya.
To yanzu dole a yi amfani da ita. In lokaci ya shiga, misali daga 12 zuwa 20, 12:20 lokaci ke shiga, to mintuna nawa za a iya karawa? Shin awa 1 ne koko minti 50 koko 40? Sai a zo a haɗu a matsaya, a zo a yi sallah. Yanzu kamar Misira misali, ai duk zaka ga duk aƙida waɗannan salafawa ce, waɗancan misali sufaye ne, amma lokacin sallah na yi, zaka ji a rediyo gaba ɗayan sa lokacin sallah gashi. To mu ma ɗin in za mu cire son zuciya, tunda ba wai nassi ya ce ba ne dole in yi sallah ɗaya, kai ma dole kai biyu, ba wani nassi, sai dai son zuciya. To inda majalisin malamai za a zo a yi wannan aiki, sannan hukuma ta shigo, za a samu daidaiko.
Za a samu, na'am.
Kwarai da gaske.
To amma wannan malam, na san gaskiya da yake wannan bidiyo din insha Allah ta'ala shi ma zai bi duniya, zai taɓa zukatan al'umma gabaki ɗaya. Abinda nake tunani, ba mamaki in ba ku yi saurin yi ku a nan Kaduna ba, wasu su gashi to da yawa, kai sai ka isar da sako, sai wanda ya ji saƙon ya fi ka bin shari'a aka
Ya rubba muballagin aw amin sami.
To idan ku a Kaduna din da muke ganin nan muka yi shirin, kuma muke ganin ya kamata a ci tun da kana cikin shugabanni a zauna ka ce ga wani abu a malamai suke, limamai suke ganin wannan, kuma ya za mu samun mu wannan abu da mafita. Idan ba ku saurin yi ba, maki wata jiha ta gani ta ga cewa za ta iya kwatantawa, su tara malaman su su ittifaki a kai, sai a sauka daga ra'ayi zuwa ga abin da ya dace da shari'a. Saboda hikimar da ke ciki ya zama to a ga al'umma ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, kowa ya tafi sallah, komai ya tsaya cak, kuma wannan ya yi fi daidai da ita wannan aya mai ta Alkur'ani mai girma.
Haka yake.
To malam, akwai abin da nake so akan wannan kafin mu koma maudu'i din mu, domin saƙon da muke so mu isar, malamai su gano haɗarin da ke cikin wannan. Zaka ga inda ana yin haka zai kawo.